Da biyu, Bulugul Marami, hadisi na 339 kenan ko? Oh, 29. 29. Wa anil Hasani bin Ali kenan. Suka ce radiyallahu anhu ma annahu qal, ya ce allamani Rasulullahi, manzon Allah ya ilmantar da ni kalimatin, wasu kalmomi, aquluhunna fi qunutil wutri. Ɗazu fa aka tambayi wani aka ce dan girman Allah da Abubakar da Umar da Usman da Ali suna yin alƙunuti, ya ce wannan duk bid'a ce. A hadisin baya na bayan wannan kaɗan. To sai ce shi kuma ya sanar da shi alƙunutu fil qunutil wutiri, yayi alƙunutu a wutiri raka'a ɗayan nan da ake yi wadda ake da isha'i ko? Sai ya ce ga ma abin da ya ce riƙa cewa Allahumma ya Allah, ahidini, ka shiryar da ni, fi man hadaita, cikin wanda ka shiryar, wa afini, ka bani lafiya, fi man afaita, cikin wanda ka ba lafiya, wa tawallani, ka jibince ni, fi man tawallaita, cikin wanda ka jibinta, wa barikli, kai min albarka, fi ma daita, cikin abin da ka bayar, waƙini sharra ma qabaita, ka bani kariya daga sharrin abin da ka zartar, fa innaka taqbi, kai ne mai zartawa, wala yuqba alayka, ba a zartar da wani abu kanka. Fa innahu, haka yake ko? Yadda lamari yake, la yadhillu man walaita, duk wanda ka jibinta baya kaskanta. Tabarakta, kai ne mai yawan albarka, rabbana wa ta'alaita, kuma kai ne mai ɗaukaka ta ƙarshe. Rawahul kamsa, biyar sun ruwaito, wa zada Dabarani, Dabarani ya ce yayi ƙari shi, kaji baya gaba gaba yayi ƙari. Yayi ƙari, wal Baihaqi, da shi da Baihaqi. Ƙarin da ya shine wala menene? Wala ya izu man adaita, wanda duk adaita kai gaba da shi, wala ya izu, ba zai samu ɗaukaka ba. Rawa menene? Zadan Nasa'i, shi ma Nasa'i dai ce ba za a bashi a baya ba, yayi ƙari. Min wajahin akar, ta wace fuskar ta daban, fi akirhi, shi a ƙarshen can ya zo ya ɗan gyara ya ɗori. Ya ce wa sallallahu ta'ala ala, ko kowa haka ba ne? Yawa, shi ɗan ƙarin da ya mai kyau ne ma. Wa sallallahu ta'ala ala nabi. Walil Baihaqi, dangane da ruwa Baihaqi, an Ibn Abbas qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna du'a, yana ilmantar da mu wata addu'a na da bihi. Kasa addu'a da Larabci namiji ne, da Hausa ne muke fassara shi mace. Yawwa, yana ilmantar da mu wata addu'a da muke yi fil qunut, a cikin alqunut, min salati subhi, a sallar asuba, a wa fi sanadihi ra'afun. Eh to ai dama an ce an tambayi wani tsakani da Allah, ya ce sabai ba sa yin qunut. To kaga shi ma ya ce da ya karanta wannan ce kai ai sinadin wannan akwai rudu a ciki, shine rauni fa. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada ahadukum, aka ce annabi ya ce idan ɗayan ku zai yi sujada fala ya buruk kama ya burukul ba'iru, kada ya gurfana kamar yadda raƙumi yake gurfana, wal ya ba'a yadaihi qabla rukubatayhi, ya ɗora hannuwansa kafin kan gwiwa. Ka san wani wajen ƙauri yake ma karewa ma ya riƙe. Aka rajahu salasa, uku sun fitar, wa huwa aqwa. To amma wannan zancen ya ɗan fi ƙarfi min hadisi Wa'il, fiye da hadisin Wa'il bin Hajar, ya ɗan fi ƙarfi. Ra'aitu nabiya, ya ce na ga annabi idza sajada, in zai sujada, wa ba'a, yakan ajar kuba, haka yake, rukubataihi, gwiwoyinsa, qabla yadaihi, kafin ya kai hannu ƙasa. In ka tafi kai goshi ƙasa sai ka zube da gwiwoyi. Mutum nawa ke karyata wannan hadisin a sallar?
Sun wuce mutum nawa ma kawai ba a yi.
Gwiwo, ka gane? In fa ka tafi za ka yi ruku, to kar ka dafa hannuwanka, sai kai haka. Yawwa, in ka zuba gwiwo. To karyata nawa ku kai?
Haka dai.
Ai wani ma ce tare ake kai su da ruwa, kuma hadisin shi ma.
Gaskiya ne, hadisi ne shi ma, shi ma hadisi.
To shine maganar, in mutum ce baka aiki da shi kawai dai na kai.
Shi ba baya yi.
Shi ma baya yi. Dan yanzu wannan in ka shiga masallaci, wallahi kamar dai masallacin gwaya ga mutum 30 a masallacin ma mai yin wannan.
Ai ma na sallar yara ce ma.
To annabi ne ke yi, shi yaro ne? Ai ka zube rigib sannan sai ka miƙa hannuwan ƙasa. Haka hadisin ya ce. Ce fa ya ga annabi yayi, kai me kake jira?
Aikin na biya.
Na farko kuma ya ce ka ajiye.
To yanzu ya ce a aje.
Kowane ne gaskiya a ciki.
Fa inna lil awwali shahidan, ya ce kai na farkon yana da shaida. Na farkon yana da shaida min hadisi Ibnu Umar radiyallahu ta'ala an Dangane da hadisin Ibn Umar, sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta shi, wa zakarahu Bukhari, Bukhari ya ambato shi mu'allaqan, wanda ya ta'aliki marfu'an, wato wanda ya jingina wa cewa sahabi yayi haka.
Hadisi marfu'i.
Wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma anna, an fidda shakku, anna Rasulullahi, lallai manzan Allah, kana idza qa'ada, in dai zai zauna littashahudi dan yin tahiya, wa ba'a yadahu al-yusra, yakan aje hannunsa na hagu, ala rukubatihi al-yusra, akan gwiwarsa ta hagu, wal yumna alal yumna, dama kan dama. Ina so zan ba da waya ga wanda ya fassara wannan kalmar ta gaba. Wa qa'ada salasa wa kamsina, sai ya kullun 53. Me kullun 53? Ga waya kyauta wanda ya fassara ta.
Kullum 53.
Kullun 50 kullo mana dai yadda abin yake.
Ba za a yi magana.
Waka ada salasa wa salasina, in ya zauna ya ɗora, wai mutum nawa ma san kullun 53 a sallan nan?
Ba taɓa jin
To yau kaji, yau karatun karu a cikin Bulugul Marami. Menene kullun 53 a baka waya?
Malam Usman.
Yawa, shine mai san waya ko? Kullun 53 me da larabci?
Idan ya zauna yana fiye mai.
Tsaya, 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 ga mai cin waya can malam. Yawa, hadisin ya ce salasa wa kamsina, aqada salasa wa kamsina, sai annabi ya kullun 53. Me da Hausa? Sai ka kafa mana wata ƙaryar. Yawwa, to ba bai kama da haka ba to.
Wannan ya bar wani hadisi ne can da yake magana akan
Kullum hamsin da uku hakan da ake yi.
To kun ga kun yi Ibrahim dariya, saura kaɗan ya ci kullun 53. Haka ake yi, a ɗora babban yatsa kan wannan ƙasa.
To kai ka gani.
Kaɗan ka rage, kai haka kai. To kullun 53 a Balarabe sai ai haka. Mutum nawa kaga yana yin hakan ma?
Ɗaya haka ake kaɗai.
Yawwa, to ba haka ake yi ba.
Ba ka tashi malam an yi kuma?
Salas a hadisi ne ce kai.
Ai dukan yana ake.
Wannan shine kullun 53. Sai ce wa ashara, kun ga karatun kuka bari a ƙasa. Sai ya nuni bi isbi'ihi ne ko? Sai ya nuni da yatsansa a sababa, wannan shine dan zagi. Daga sabbu wala tasubbu allazina asababa da Balarabe kita dan zagi. Wannan ai shine dan zagi, kai ka cika zaka.
Dama da shi ake tsokana.
Yawwa, da shi ake tsokana ai fada ma ko?
Yanzu malam ka nuna Balarabe haka kawai ɗaukan ma da zai kamar da kuwa ne kenan ko?
Haka yake ai, su a wurin su haza ismuhu sababa, wannan sunan shi dan zagi. Haza ismuhu ibham.
Ko a Hausa ai kare na mutum kan mai
Kuma ya zo sallah ne
Ai ko na'am, shi kira an samu?
magana kan
To masha Allah, karbo mun nan. Ko a Hausa kai kar ka kare min irin haka. Da Allah mutunci ne? Ba za ka wa sirikin ka ba. Yawwa. To masha Allah, zan duba.
Kuma an zo sallah ne.
Yawwa.
Kuma aka yi kuma a sallah ana nuna ai.
A to kuma kai ka san wanda kake nuna ai ko? Wannan ruwanka ne. Mu dai muna ajewa dai mai addu'a ko? Yawa, kai ka san manufarka, in sababan kake dai gashi nan. Sai ya ce rawahu Muslim ko? Wa fi riwayatin lahu, a wata riwayar tashi, wa qababa asabi'ahu kullaha. To an samu ruwaya biyu. Bayan aqada salasa wa kamsina, bayan kullun 53, to wannan sallah sai ya musu haka duka. Kullaha.
Shi wannan hadisin ba aiki.
Ya baya aiki, kai ne baka aiki da shi.
Ba'aduhum ala ba'adun ba sa yi.
Shi ne magana ai malam. Ai dama harkar dai akwai reni a ciki kawai, sai dai kawai ta haƙuri. Sai ya ce wa ashara billati alal talil ibhami, in ya danke hudun duka, to kage hukuncin ka in ya danke huɗu gaba ɗaya sai ya nuna dan zagi. To kai ka sa abin da kake zagin kake yi, me kake kai ka sani kuma wannan. Ya isa nan? To Allah sa aikata.
Ba zai aikata.
Ba da riƙe.